Wannan issue din, duk da yan uwa sun nemi a yi magana, akwai wasu tun nan an ce yan izala sai a dinga kuɗin goro. To kuma wannan kuɗin goron shine kullum mu yarda da shi ba. Ya kamata a yi taksisi idan mutum ya yi abu a jingina abin nan zuwa gare shi shi. Alhamdulillah, daga cikin yan izala akwai mutanen da suna nan mustaƙimai ne, sun fito ƙarara sun yi naƙadi ga wannan aƙida, ga wannan mugunyan aƙida, wanda da duk malaman musulunci an riga an faɗa, an yi zantuttuka kala kala a kai da yawa. So amma idan mun kalli yanzu mu ɗauko kamar misali kamar Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa alkhairi. Ka duba lokacin da yake magana, yake cewa maganar mahaifin manzon Allah abu ne wanda aka jarrabu al'umman musulmai da shi. Yace in ba na haka ba ina kai.
Yawa 'yan izala su ma su ce namu ne, 'yan shi'a su ma su ce namu ne, ƙadirawa su ce namu ne saboda kyawun ɗabi'a na Sheikh Usman bin Fodi. Amma a samu fajira, jahila, zindiƙiya irin wannan karuwa wai ta fito kalli irin zagin da take musu. To ki sani wallahi ya ke zindiƙiya ka tume, wallahi mun fi ƙarfin ki. Wannan kwangila da kika an so bai yi tasiri a wannan ƙasan ba, a canza ƙasa ba kuma zai yi tasiri ba. Wallahi sai mun ga mun wanzar da zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, zubar da jini ba za a yi ba. Tsinanniya, la'ananniya, la'ananniya, karuwa, wallahi ba za a yi ba. Zaman lafiya yanzu muka ci gaba da faɗakarwa.
To, assalamu alaikum wa rahmatullah. Masu bibiyanmu da kallonmu a wannan shafi mai albarka, barkanmu da warhaka. Sannunmu da arzikin kasancewa da ku a wannan lokaci mai albarka. Muna yi muku fatan alkhairi. Kamar yadda muka fara sa muku kaɗan daga cikin bidiyon manyan malamai guda biyu. Na farko Dr. Sheikh Abubakar Maɗatai, na biyu kuma Sheikh Mujtaba wanda aka fi sani da Mai Ɓarota. To idan kuka biyo mu cikin wannan bidiyon za ku ga watan zazzafan martani suka yi cikin ilimi, wanda sun zo da gwalagwalan abubuwa wanda bai kamata a ce mutum ya yi nesa wato da wayarsa ba inda waya yake kallo, ko kuma tibinsa inda TV yake kallo, ko kuma kwamfutarsa inda kwamfuta yake kallo. To bai kamata a ce mutum ya yi nesa ba domin kallon irin abin da za mu kawo muku. Na farko shine Sheikh Abubakar Maɗatai, inda ya zazzafan martani ga masu taɓa janibin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, watan iyayensa, ta inda kuma ya wani adalci a cikin maganarsa kamar yadda za ku gani. Sannan na biyu, zazzafan martanin Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota akan wata tsinanniyar mata wacce kullum ba ta da buri in banda ta ga ana fitina ana faɗa tsakanin watan Hausawa da Fulani, irin wayannan arnan da ake kiransu da arnan amana ne ko menene, wanda suke gasu suna Hausa amma maguzawa ne, wanda ba su da buri in banda su ga fitina ya auku. To za ku ga yadda ya mata wani zazzafan martani wanda duka idan kun biyo mu cikin wannan bidiyon za ku ga yadda abubuwan suka kaya. Amma da farko za mu fara kawo muku Sheikh Mujtaba Mai Ɓarota, sannan da ƙarshe kuma sai mu kawo muku shi Dr. Sheikh Abubakar Maɗatai. Kowa ku ji daga bakinsa domin mu samu fa'ida ga baki ɗaya. Idan yau ku fara shiga wannan shafi na mai albarka, please ku danna mana subscribe, sannan ku mana share ɗin wannan bidiyo, mun gode. Idan kuma kun mana subscribe ɗin, to muna buƙatan please ku danna mana like domin saƙon ya je inda ake buƙata, mun gode.
To mu Hausawa da tsakanin Hausawa da Fulani faɗa. To mu Hausawa da Fulani ƴan uwan juna ne, kuma insha Allah ba za mu yi faɗa ba. Kuma duk makircin da kike shiryawa kantome ba ma gujiya zindiƙiya, Allah yana warwarawa, mu ba za mu bar wannan abin ya kullu ba insha Allah. Makircin da kuma kwangilan da kika an zo daga America, daga wurin Yahudawa dan ki tarwatsa tsakanin Hausa da Fulani, wallahi muna nan mu malaman musulunci muna tare, mu Hausawa ne. Eh, mu Hausawa ne, kuma ba za mu yi faɗa da Fulani ba. Ba za kuma mu bari wannan faɗan ƙabilancin ke zindiƙiya ba magujiya ka tume da yake ƙoƙarin ki kulla shi a Najeriya ya tasiri ba. Saboda haka dan manzon Allah ku isar da saƙon nan zuwa ga magujiya zindiƙiya karuwa ainihin katume, eh, marasan zaman lafiya. Allah ya tsine miki albarka. Domin manzon Allah yana cewa alfitnatu na'imatun la'anallahu man aiqazaha. Fitina tana bacci, Allah ya tsine mai farkar da ita.
Idan bai ƙone ba a siyo kifiya,
To ke tsinanniya ce a ba magujiya katume.
in kuma ya ƙone shi kenan.
Bari sanya muku irin cin mutunci da zagi da tama babban shehun malami Sheikh Usman bin Fodi da kuma Muhammad Bello da Abdullahi Gwandu. Ku ji irin cin mutunci wai da sunan gwagwarmaya. To da irin yaren da kika yi da wannan yaren za mu mayar miki. Wallahi al'azima bakin mu ya fita kobi kaifi. Duk irin yaren da kika yi amfani da shi za mu mayar miki. Yan uwa ku saurara ku ji abin da take faɗa. Ga ta nan.
Da nake so in ja hankalin mutanen mu Hausawa, Musamman musulmai, lallai zai zama abin kunya, zai zama abin ci baya. A ce a wayi gari, a ce wanda zai yi gwagwarmayar nemo muku yanci mace ce. In na ce mace ce, shine akwai wata mata wanda mun sha yin magana akan wanda ake kira da Kantumi. Ko shakka babu, bayan mace ce, a matsayin ta na mace kuma ga ta arniya, domin ba ta da alaƙa da musulunci, domin ba ma gujiya ce, ba ta da wani addini da take, domin ta daɗe da yin ridda daga addinin musulunci, ta ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A gefe ɗaya ta ci mutuncin duk waɗansu waɗanda suke manyan malamai masu mutunci.
Sani ɗan tasha, ɗan cire, ɗan zina, ɗan gaba da alfatiya, haba ɗan iska. Abin da nake so in ja hankalinka, ba za ka iya ɓata mini suna ba, domin kashi kashi ne, kuma daiman daiman ne. Takalmin da nake sakawa ya fi ɗan Fodiyo daraja. Abu ɗaya kawai zan mayar maka martani. Zancen ku ce
To mu kuma za mu gaya miki, kashin ɗan Fodiyo da fitsarin shi ya fi ubanki, ya fi uban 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 ubanki, ya fi kakanki. Ɗan Fodiyo ba? Shek Usman bin Fodi shi kashin shi ya fi ki, ya fi uwarki, ya fi ubanki, ya fi uban ban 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 banki. Yawa Shek Usman bin Fodiyo ba sa'an ki ba ne, ba sa'an uwarki ba ne, ba sa'an ubanki ba ne, ba kuma sa'an ainihin duk wanda suka turo ki ba ne. Mu je zuwa.
Kafira arniya, wannan na riga na saba. Amma zancen ku ce wai na ci mutuncin manzo sallallahu alaihi wasallama, ka ce na ci mutuncin ubangijin Fulani. Ga wani cin mutuncin. Allah ya tsinewa ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci ɗan Fodiyo. Allah ya tsinewa Abdullahi Gwandu. Allah ya ƙasƙanta Abdullahi Gwandu. Allah ya wulaƙanta zuri'arsu. Allah ya tsinewa Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo. Allah ya la'anci Bello ɗan gidan ɗan Fodiyo. Allah ya ƙasƙanta zuri'arsa. Allah ya tsine wa uwar da ta haife ka. Allah ya ƙasƙanta uwar da ta haife ka. Allah ya wulaƙanta uwar da ta haife ka. Allah ya ɗoro wa ‘ya'yanka masifa da bala'i da.
To kun san dalilin da yasa wannan zindikiya karuwa baba gujiya take zagin ɗan Fodiyo, take zagin Abdullahi Gwandu, take zagin Muhammad Bello? Ba don komai ba saboda su Sheikh Usman bin Fodi sun hana iyayenta maguzawa cin kare. Lokacin da Sheikh Usman bin Fodi ya zo jaddada addinin musulunci, ya samu iyayenta arna maguzawa suna cin kare, sai ya hana su ainihin cin kare. To wannan dalili yasa take zagi, take cin mutuncin Sheikh Usman bin Fodi da Muhammad Bello da Abdullahi Gwandu. Dalili na biyu kuma saboda Sheikh Usman bin Fodi sun hana iyayenta shan giya, iyayenta maguzawa mashayan giya ne. Ba abin da suke buƙata illa tumbele da marisa. Sheikh Usman bin Fodi da Muhammadin Bello da Abdullahi Gwandu da suka zo sai suka hana iyayenta shan giya. Wannan abin ne sai ya dame su, ya dame su. A dalili na gaba, saboda Sheikh Usman bin Fodi da ya bayyana ya hana iyayenta maguzawa cin alade, ya cin naman alade ba, hurimat alaikumul maitatu waddamu wal hamul kinziri. Ya Allah ya hana cin alade. Sheikh Usman bin Fodi da Muhammad Bello sun zo sun tabbaka, sun jaddada addinin Allah, sun ce alkinziru haramun ne. Wannan shine dalili da yasa wannan bamagujiya, wannan arniya, wannan zindikiya karuwa take fitowa take cin mutunci wa malaman addinin musulunci. Su Sheikh Usman bin Fodin nan fa su ne malaman da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa akrimul ulama, ku girmama malamai, fa innahum indallahi kurama'u, domin su malamai masu girma ne a wurin Allah, makrumuna abin girmamawa ne. Amma sai gashi wata zindikiya, wata fajira, wata ainihin da ake kira bamagujiya ta fito irin abin da Sheikh Usman bin Fodi yayi, wanda shine malamin da ya zara a Najeriya. A Afirka ba malamin da ya zara irin Sheikh Usman bin Fodi. Shine malamin da zaka ji Tijjanawa suna cewa namu ne, Wahabiyawa ƴan izala su ma su ce namu ne, ƴan Shi'a su ma su ce namu ne, Ƙadirawa su ce namu ne saboda kyawun ɗabi'a na Sheikh Usman bin Fodi. Amma a samu fajira, jahila, zindiƙiya irin wannan karuwa wai ta fito kalli irin zagin da take musu. To ki sani wallahi ya ke zindiƙiya Katume, wallahi mun fi ƙarfin ki. Wannan Wannan kwangila da kika anso bai yi tasiri a wannan ƙasan ba, a canza ƙasa, ba kuma zai yi tasiri ba. Wallahi sai mun ga mun wanzar da zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, zubar da jini ba za a yi ba, tsinanniya, la'ananniya, la'ananniya, karuwa, wallahi ba za a yi ba. Zaman lafiya yanzu muka ci gaba da faɗakarwa, mu shiga cikin har cikin dajin. Da yake matsoraciya ce manafuka, ba mata Najeriya, sai dai ta yi voice message, fuskanta ma ba ta iya nunawa. Kin ga ashe maƙaryaciya ce ke, ƙaramar ƴar iska ce ke. Inda kin cika babban ƴar iska, wallahi da fitowa zaki yi ki bayyana fuskanki. Mu kuma da duk inda kike wallahi sai mun kamo ki, mun tsin miki da haddi. Wallahi sai mun tsin miki da haddi. Domin me? Irin ku ba su da amfani a duniya. To amma da yake zindiƙiya, munafuka, maƙaryaciya ce ke, matsoraciya ce, kin kasa bayyana fuskanki. Har yau ba wanda zai iya cewa ga fuskanki. Saboda me? Aiki ne kike ma Yahudawa, kuma aikin ki yayi kwantai. Wallahi yayi kwantai. Zaman lafiya yanzu aka fara. Kaduna gashi mun samu zaman lafiya tsakanin Hausawa da Fulani, babu faɗa. Bahaushe zai je ya noma, Bahillatani zai je ya kiwo, muna zaune lafiya. Hakan nan Zamfara za a samu zaman lafiya. Wannan kwangila ba za ta yi tasiri ba, sai dai a canza ƙasa. Alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda Sheikh Usman bin Fodi ya hana iyayenta cin alade, shi yasa take zagin shi. Abdullahi Gwandu ya hana iyayenta cin alade, shi yasa ta zo tana zagin shi. Saboda Sheikh Usman bin Fodi ya hana iyayenta zinace zinace. Iyayenta maguzawa ba su da aiki sai zina, eh sai zina. Ya zo ya hana, shi yasa take mi wannan cin mutuncin da wannan zagi. Saboda Sheikh Usman bin Fodi ya hana iyayenta mulkin kama karya. Maguzawa da ba su da aiki sai mulkin kama karya, mulkin zalunci. Ya zo ya hana. Da wannan dalili kenan ya sa ta zo tana cin mutuncin Sheikh Usman bin Fodi. Dalili na gaba, ya hana ainihin Sheikh Usman bin Fodi ya zo ya hana auren mata 10. Maguzawa ba su da aiki sai auren mata 10. Iyayenta har mai 100 akwai cikin iyayenta. Sheikh Usman bin Fodi zai ce Allah ya ce a auren huɗu ne, a auren huɗu, ya a auren huɗu. To wannan dalili sa take zagin Sheikh Usman bin Fodi. Dalili na gaba, saboda Sheikh Usman bin Fodi ya hana iyayenta bautan gumaka. Iyayenta da ba abin da suke sai bauta ma gumaka, ya ce a zo a bauta ma Allah, wa abdullaha wala tushriku bihi shay'a wa bil walidaini ihsana wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyya wa bil walidaini ihsana. Wannan take faɗa da shi, take fito na fito. To duk wanda yake fito na fito da addinin Allah, da Allah yake fito na fito. Wallahi ke ba magujiya, wallahi wannan yaƙin ba da Fulani kike ba, wallahi ba da Sheikh Usman bin Fodi kike ba, wannan yaƙin da Allah kike. Man adali waliyan faqad azantuhu bil harbi. An fahimta ko? Dalili na gaba shine saboda da maguzawa iyayenta zina suke da ƴaƴansu mata. Saboda Sheikh Usman bin Fodi ya zo ya hana. Dalili kenan da yasa take zagin Sheikh Usman bin Fodi. Iyayenta zina suke da ƴaƴansu da. Wannan zindiƙiya, wannan fajira mai suna Katume, Katume ƴar kwangilan Yahudawa, saboda iyayenta suna zina da ƴaƴansu mata, Sheikh Usman bin Fodi ya zo ya hana. To shi kenan da abin ya dame ta. Kuma da suna mulkin kama karya, Sheikh ya zo ya ƙwace mulkin a hannunsu, ya bai da shi mulki na musulunci, mulki na adalci. Wannan dalili kenan da yasa, amma ba akan komai take wannan gwagwarmayan ba, kuma Yahudawa suka sa ta. Iyayenta ƴan luwaɗi ne. Maguzawa ne iyayenta ƴan luwaɗi. Sheikh Usman bin Fodi ya zo ya hana luwaɗi. Wannan dalili ne yasa ta zo tana cin mutuncin Sheikh Usman bin Fodi. Kuma sannan iyayenta suna bautar da mata. Sheikh Usman bin Fodi ya zo cewa Allah ya hana a bautar da mata. Wayannan fa su ne dalili. Saboda haka muna kira ga dukkanin wani Bahaushe, kin ganni nan ni Bahaushe ne, Bagobiri ne. Ai in takaddama ne, akwai takaddama tsakanin Gobirawa da Fulani. A zamanin jahiliya har yaƙi an yi tsakanin Gobirawa da Fulani. Ni babana Bagobiri ne, mamata kuma Bakanuwa ce, Bahillatana. To saboda haka babu faɗa tsakanin musulmi da musulmi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce izal taqal muslimani bi sayfayhi ma fal qatil wal maqtul fin nar. Idan musulmi bi suka haɗu da takobin su suna faɗa, da wanda aka kashe da wanda ya kashe duk ƴan wuta ne. Sai sahabbai suka ce ya Rasulullah, haza huwal qatil, wannan shine ya kisan, fama badul maqtul, me laifin wanda aka kashe? Annabi ya ce innahu kana harisan ala qatli sahibi, domin shi ma yana kwaɗayin kashe abokin faɗan nasa. So saboda haka muna kira ga Hausawan da wannan zindiƙiya karuwa fajira ta yi ƙoƙarin ribautan ku akan ta haɗa gaba tsakanin Hausawa da Fulani, wallahi kada ku yadda, kada ku amanta. Wannan wani buri take nema ta ciyar ta ci, wani kuma aiki ne da ta amso a wurin Yahudawa domin a ga gaba ta shiga tsakaninmu, mun yi faɗa, yaƙi ya ɓarke mana a arewa. Abin da ta ɗauko kenan. Muna kira gare ku wallahi wallahi ya ku Hausawa da wannan zindiƙiyar take zigawa take nuna ita Bahaushiya ce, kar ku yadda, maƙaryaciya ce, ba Bahaushiya bace, ba magujiya ce.
Eh, kafira ce, ba ta da addini, ba ta yadda da Allah ba, ba ta yadda da manzon Allah ba, ba ta yadda da Annabi Isa ba, ba ta yadda da Kiristanci ba. Zindiƙiya ce, kafira ce, mujrima ce, kar ku sake ku yadda da ita. Eh, kar ku sake ku yadda da ita. Wannan shine abin da take so ta jawo mana masifa da bala'i a arewa. Kuma mu mun tashi, musulman mu, mazan mu da matan mu, ƴan ɗariƙan mu da ƴan izalan mu, mun tashi mun haɗa kai, muna ƙoƙarin sai mun ga mun wanzar da zaman lafiya, domin maslaha ce ta al'umma, ba maslaha ba ce ta ƙungiya. A lokacin da maslahar al'umma ake neman maslahar al'umma, to ana watsi da maslahar ƙungiyanci ne, sai a zo a haɗa kai, wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu, sai a ga an kawo maslaha ta al'umma. Saboda haka kuma Fulani da wannan matar take tunzura ku akan cewa lallai cewa take zagin ku, take cin mutuncin ku, har ta zo muku da abin da za ku ji kun tsana Hausawa, kar ku yadda, ba Bahaushiya bace, ba magujiya ce. Saboda haka wallahi ka ki sani, in dai cin mutuncin malamai ne, in dai cin mutuncin Fulani ne, wallahi duk Bahaushen da kika ci mutuncin shi, kin ci mutuncin Fulani ne. Kuma wallahi muna nan, idan mu yana kanki sako, ai baki sani ba. Mu suna na fa Mai Barota, wani abin ma muna ragwantawa ne. Da yaren da kai magana ni wallahi da shi zan iya mayar maka. Wannan bakin in alkhairi ne ya iya faɗa, in aka san alkhairi ka faɗa wallahi zai iya mayar maka. Saboda babu wanda muke tsoro a duniya sai Allah da ya halicce mu. Saboda haka wallahi ki ji yake ka tuma tsohuwar karuwa, ya ke kilaki, ya ke zindiƙiya, wallahi baki saki haɗa mana faɗan ƙabilanci a arewa ba. Zaman lafiya yanzu aka fara. Matsiyaciya tsinanniya, so nawa kike shiryawa kike kullawa, har yanzu baki tasiri ba. Kin kulla kuma Allah ya wargaje, ya wargaza. Eh? Waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim lam yanalu kaira wa kafallahu almu'minina alqitala. Eh, Allah tabaraka wa ta'ala ya wargaza ki. Allah ya wargaza ki. Eh, Allah ya wargaza ki zindiqiya, arniya, mushrika. Eh, ba ma gujiya, Allah ya wargaza ki. Saboda haka babu abin da zaki ci nasara in Allah ya so da ki ta da'awar ki, mu za mu yi ta da'awar mu. Allah ya wanzan mana da zaman lafiya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. Bayan ka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Akwai dan abubuwan da suke faruwa a wannan gari na mai albarka, ko in ce a wannan ƙasa gaba ɗaya, ko ma in ce duniyar musulunci, ana jin zantuka kala-kala. To bayan sallan dai mun tashi da wasu al'amura, musamman kan abin da ya faru na wani yaro mai suna wai Dr. wai Hussaini Kano, wanda shi wannan mutum babu shakka da a wasu ta cutar da addinin musulunci ƙwarai da gaske, musamman mu ta yi blackmailing ɗin sunanmu, ko in ce tana neman ta yi blackmailing ɗin sunan Kano. Domin a abin da muka sani, Kano gari ne na masoya manzon Allah. Saboda haka duk wani abu da ya taso na ibtila'i idan ya zo Kano, kaga saboda alaƙar soyayyar manzon Allah, Allah yakan kawo ɗauki da taimako a cikinta. To amma shi wannan mutumin ya da'awa shi ɗan Kano ne, kuma wai da ɗan ɗariƙar Tijjaniya ne a yadda yake faɗa, tare da cewa ba musamman a wace gidan ɗariƙa yake ba, ina ne zawiyarsa, a ina yake wazifa, a ina yake duk wannan ba mu sani ba. Kwatsam sai aka ce wai kuma wai sai ya zo yana faɗa da kansa wai ya fita daga ɗariƙa shi ya koma izala. To alhamdulillah, na ji malamai sun yi masa naƙadi tun a lokacin, irin su misali akwai samarin malamai da suka yi masa naƙadi kamar irin su Alkanawi. Na ji ya ta magana cewa bai taɓa wato shiga, bai taɓa ɗariƙa ba a wannan lokacin. Duk da kaga zance ne wanda ya kamata mu yi shi a wannan lokacin. Haka nan shi kansa Malam Musa Asadu Sunna, na ji a cikin maradin da yake masa 'yan kwanakin nan ya yi magana cewa bai san ya za a ce kawai daga shigowarsa izala, bayan ya shigo kawai kwana ɗaya kwana biyu kawai sai a wayi gari wai kawai shi kenan ya zama malami. Ai da ka shigo ya kamata a ce ka zauna gaban wani malami a cikin malaman izala ya koyar da kai meye usus da usul na izala, sannan suka zama kana kira a cikinta. So wannan gaskiya ne. To amma dai kamar yadda muka ba da ƙalubale, ba mu san a wace zawiya yake ba, a ina yake karatuka, ba karatu ba, a ina ne ma yake wazifarsa, a ina ne aka san shi wanda zai ce wani shine shehinsa a gurin sai ya dariƙa ko wani abu makamancin haka. So ko kuma ce a'a, na taso a gidan ilimi, babana muƙaddami ne, shine ya kaddamar da ni ko kuma shi ya bani dariƙa muke tare da shi, duk ba san wannan ba.
So wannan duka yana daga cikin abubuwan da ya kamata a mu kalla. To amma duk wannan ma mu ajiye shi gefe, dan ba shine a dahawa a marru ba a wannan zamanin, musamman a cikin da'awar shi wannan yaro da yake wannan da'awa da yake ta wannan maganganu. Da dai mun yi ta kira cewa dan Allah dan annabi masu irin wannan aqida akan abin da ya shafi mahaifin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to Allah su ƙyale, ba sai sun jiyar da kunnuwan sun bakanta mana rai ba, ba sai sun jiyar da zukatan mu abubuwa munana marasa daɗin ji ba. Muka ce me zai hana, tunda ilimi ne a gurinsu kuma aqida ce a gurinsu kamar da suke da'awa, to Allah su bar wannan aqida a cikin ransu, su tattauna ta a tsakaninsu, sai zamanto irin abin da Bukhari ya babi babun man hassa qauman bi ilmin duna qaumin karata. Wato kaga wato mutum ya zama ya keɓanci wasu mutane a cikin mutanensa yana karantar da su wannan ilimin, domin ilimi ne ɓoyayye. Mu su bashi a ilimin ɓoyayye, ba mu da buƙatar jinsa wallahi tallahi, domin wannan hadisi da ake magana a kansa a gurin ba hadisi ba ne ba, so san ba mai yarda da shi ba ko kaɗan, saboda dalilai masu ƙarfi wanda sun buge wannan hadisi. To abin da yasa nake son in ja hankali, na farko dai akwai haƙƙin al'umma da suke yawan jin wayannan zantuttuka munana, a ji wani zance wanda zai sanyaya rai ga al'ummar musulmai, musamman wanda aka bakanta wa zukatansu a wasu. Saboda wannan mutumin wallahi akwai mutanen da sun faɗa da yawa sun ƙaurace wa social media baki ɗaya saboda baƙaƙen maganganun da suke ji ana gaya wa Annabi Muhammadu. Domin duk abin da ka zo ka faɗa wa mahaifin ɗan adam, ka gaya wa mahaifin, ka gaya masa kai tsaye, ba wata magana. Saboda haka muna roƙon Allah, Allahumma la ta'khuzna bima fa'ala sufaha'u minna. Kuma ni babban abin da sama nace lalle sai na yi magana akan wannan issue din, duk da ƴan uwa sun nemi a yi magana. Akwai wasu tun nan an ce ƴan izala sai a dinga kuɗin goro. To mu kuma wannan kuɗin goron shine kullum mu yarda da shi ba. Ya kamata a yi taksisi, idan mutum ya yi abu a jingina abin nan zuwa gare shi shi. Alhamdulillah, daga cikin ƴan izala akwai mutanen da suna nan mustaƙimai ne, sun fito ƙarara sun yi naƙadi ga wannan aƙida, ga wannan mugunyan aƙida, wanda duk malaman musulunci an riga an faɗa, an yi zantuttuka kala kala akai da yawa. To amma idan mun kalli yanzu mu ɗauko kamar misali kamar Dr. Ahmad Bamba, Allah ya masa rahama. Wannan bawan Allah, Allah ya saka masa alkhairi. Ka duba lokacin da yake magana, yake cewa maganar mahaifin manzon Allah abu ne wanda aka jarrabu al'umman musulmai da shi. Yace in ba na haka ba ina kai ina shiga wannan lamari. Me yasa? Wace wannan akwai rashin ladabi a cikin wannan lamarin. Kai ka tambayi ina mahaifanka suke tukunna mana, yan ina ne su, amma ka rasa inda zaka zo kai magana sai akan mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallam. Saboda Dr. Ahmad Bamba kaga tabarra min dalika, muna roƙon Allah, Allah ya masa rahama, Allah ya sada shi da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Akwai babban shugaban malaman, shugaban izala, Malam Sani Yahaya Jingir na Jos, Allah ya saka masa alkhairi. Lokacin da Jalo Jalingo ya fito da wannan mutsiya, ai kaga ya fito ƙarar ma ya kama sunansa ce ka faɗa mana tsakaninka da Allah baka cikin ƴan shan wiwi na garinku. Domin banda ɗan shan wiwi ba wanda zai iya gaya wa mahaifin manzon Allah irin wannan magana baka, kuma ce wai shi musulmi ne, wai ma jin daɗin magana yake gaya wa manzon Allah. Sannan akwai irin su Professor Abdullah Pakistan, wanda shi ma yana da makala muhimmiya wadda ya akan wannan abu. Pakistan, Allah saka masa alkhairi, Allah ya biya bukatunsa, albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan akwai Malam Alƙasim Hotoro, yana da magana wadda take dama shi tuni yayi bara akan wannan al'amarin, ya kuma fito da a ilmance kuma ya kawo dalilansa. Don ba da za a ce in an samu mu'araba ga hadisi ga hadisi, akan duba wanne ne mafi inganci sai a yi tarjihi a kansa. Ko a idan an gan suna da ƙarfi gaba ɗayan su, ai aiki da su ba gida ma, ai al-ihmalu khairun min al-ihmal, ai aiki da hadisan guda biyu ya san da guda ɗaya a cikin su. To shi sai ya duba saboda ga Qur'ani, ga nasus na Al-Qur'ani wanda suke ba sa ɗaukan tawili, ba sa ɗaukan wani ihtimali daban, duk sun tabbatar da tsiran mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To za ka yi na maganar ka a kawo maganar wani hadisi wanda ake ta maganganu a kansa. Sannan har ila yau Malam Musa Yusuf Asad Sunna, dama tun na duba maganar da muka yi tun a wancan lokacin da muke wa shi Jalo Jalingo raddi, mun ɗauko lafazinsa a tun 2002 a wata na biyu a wannan lokacin ya yi wannan magana. Yanzu ga suna 2025. Allah ya saka masa da alkhairi, kuma muna roƙon Allah musamman yadda ya zare takobi a yanzu a wannan zamanin, a wannan lokacin, cewa duk wanda ke da wannan aƙida ta cewa lalle mahaifan manzon Allah su kaza ne ko suna guri kaza mummunan guri, ya ce to yana nan ya buɗe ƙalubale akan a fito a yi muƙabala da shi, kuma za a sha mamakin yadda al'amura suke. Muna roƙon Allah, ya Ubangiji, yadda Malam Musa Asad Sunna ya tsayawa mahaifan shugaba sallallahu alaihi wasallama, Allah mahaifiyarsa ba ta da lafiya, mahaifiyar Malam Musa Yusuf Asad Sunna ba ta da lafiya, Allah ka tashi ka faɗinta albarkan manzon Allah, albarkacin wannan difa'i da iwa mahaifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan har ila yau akwai Malam Alƙali Zaria, shi ma an ji jawabansa za a ji jawabai ne wanda Masu taɓa zuciya akan magana wannan. Ya ɗauko wanda ya ɗauko ya ƙara butso, wato burtso wannan magana cikin al'umma. Wannan yaro ya ce i faɗi la'ana wanda dama ya cancanta al'ance shi, kuma dama ko ba al'ance shi ba, ai dama Allah ya faɗa innal ladina yu'zuna Allah wa rasulahu la'anahumullahu fid dunya wal akhirah. Mutumin duk da aikinsa ya bakanta wa Annabi Muhammadu, ai la'anan ne shi, la'anan ne shi. Allah ya kan wani bawan Allah, wato kafin ba dan ya mutu ba, wani sharifi yana faɗa mana cewa wallahi a lokacin da ake ta waccan magana da zalun kafin ma yanzu, yana cewa wallahi ya yi mafarki da manzon Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa wallahi ba na jin daɗin irin wannan magana da ake. To kuma dama wannan abun ko ba a yi mafarki ba, ya zahirin abun haka ya annabi da daɗin wannan magana. Yau a ce wai musulmi ne da musulmi ake zama ake tattaunawa, eh iyayen manzo Allah sun tsira, a iyayen manzo Allah sun tsira ba. Wannan al'amari yayi muni. Muna roƙon Allah, Allah ya kawo mana ɗauki, ya kawo mana mafita, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai yayana Malam Mu'azzam Khalid wanda yake jami'a ne a jami'ar Bayero mai ɓangaren Islam, shi ma yayi bara akan irin wannan wayannan maganganu. Akwai Malam Ibrahim Daurawa, shi ma duka sun yi bara akan irin wayannan al'amura, kuma duka suna cikin ɓangaren izala, amma duka sun yi bara akan wannan. Saboda haka a gane ba wai duk ƴan izala ne masu wannan aƙida ba, a'a. Kuma shi sa kullum ake faɗa, za mu ji manyan mu suna yawan faɗa cewar a daina cewa wai ɗan izala maƙiyin annabi. A'a, ba za a fahimta ce shi ga fahimta, amma wanda zai ɗauko irin wannan maganar bayan ga fariƙai sun rarrabu, misali a haƙƙin sha'anin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ai kaga malamai suna faɗa farki guda uku aka rabu. Akwai wanda sun rajjahar da Qur'ani akan hadisi, wanda kuma shine daidai, saboda haka suka tabbatar da tsiran mahaifin manzon Allah. Iya ayar wa ma kunna mu'adhibina ta nab'asa rasula ta isa. Haka har ila yau akwai kuma fariki na biyu wanda su kuma sun rajjahar da hadisin akan Qur'ani, wanda ka san wannan shirme ne, ka gani. To saboda haka a cikin sa akwai irin waɗannan din masu wannan aqida. Sannan akwai masalaki na uku wanda su ne suka yi jam'i tsakanin ga hadisin da Qur'ani. Aka yi jam'i tsakani, ta yaya jam'in zai zama? Jam'i ya zama shine yadda za a yi amfani da hadisin ta cewar shi wannan hadisin dole a yi tawilinsa, kuma wannan shine gaskiya. A yi tawilin hadisin cewa inna abiyu abakan nan ba abihi Abdullahi yake nufi ba, a'a abihi ɗin nan Abu Lahab yake nufi, domin shine nassi na Qur'ani ya tabbatar da haka, domin shine tabbatar da Abi Lahab har zuwa ƙarshe da sauransu. To kuma abin mamaki shine wai masu irin wannan magana shin ba sa tunanin ƙarshen su? Yanzu ta nake yanzu muke addu'a ga Dr. Ahmad Bamba, kuma duk mumini na ƙwarai yayin bawa Allah nan addu'a irin yadda ya zare takobi akan maganar haƙƙin manzon Allah. Ka duba da irin jawaban da yi akan maganar ziyarar manzon Allah, ka duba irin maganar da yi akan maganar ta.
Shin ba sa tunanin ƙarshen su? Yanzu ta nake yanzu muke addu'a ga Dr. Ahmad Bamba, kuma duk mumini na ƙwarai yayin bawa Allah nan addu'a irin yadda ya zare takobi akan maganar haƙƙin manzon Allah. Ka duba da irin jawaban da yi akan maganar ziyarar manzon Allah, ka duba irin maganar da yi akan maganar takalmin manzon Allah, ka duba irin maganar da yi akan maganar wato girman manzon Allah. Shi wato duk irin yadda zaka yi saɓani da mutum in ya zamanto tsakaninsa da annabi akwai girmamawa, wallahi ya gama da kai. Saboda muna addu'a ta alkhairi, Allah ya ji kan Dr. Ahmad Bamba. Amma duk mutanen da ko bayan sun mutu, duk da an ce uzkuru mahasina mawtakum wa kufu an masawiha, ai za mu ga wasu ba sa iya tsayawa kan wannan abu. To ko ba misali ba ambaci sunan mutum ba, ai akwai kowa ya san mutumin da yake cewa za mu faɗa inna abiyu a baka, ba sa son mu faɗa sai mun faɗa. To dama ya za mu so ku faɗa? Amma yanzu ai ka gani da idan ka yanzu da kashe kabari irin suna nan. Akwai mutumin da kafin ya rasu da aka yi da ya zo yana magana akan mahaifan Annabi Ibrahim. Wai da ya tashi yana magana na cewa ai baban Annabi Ibrahim, sai ce to ma ana wannan maganar ma sai kawai wani shagube ana ma irin wannan magana, to ga ma maganar ma mahaifan wani tsoho da kaza. Yanzu wannan zan iya ce masa Allah ya masa gafara? Wa iyaz billahi, wallahi ba zan iya cewa wannan Allah ya masa gafara ba. Yadda kawai sai abin da zan cewa shine amalahu Allahu bima yastahiqu. Domin mutumin da ya zama yayi mugun ladabi, isa'atul adabi tijaha abuwai Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi ban san me zan iya cewa masa. Muna roƙon Allah irin wayannan mutane Allah kai mana maganin su. Allah ka kawo mana ƙarshe na wannan yanayi da muke fama albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a ƙarshe ina son ja hankalin su mutane akan wannan hadisi. Magana Hammad dan Salama da ake magana wanda shi ya rawaito wannan hadisi daga Sabit Bunani, ina ta mamaki. Wasu na cewa wai ai hadisi in ya zo, kamar yadda na ji wani daga cikin yana cewa ai in baka yarda da wannan hadisin ba ka zama kafiri. To shin waɗanda ba su yarda da irin wayannan hadisan ba sun zama kafirai? To hadisai nawa ne wanda kuma ba ku yarda da su ba? Cewa nake yanzu Ibn Taymiya ne fa. Ibn Taymiya shi da kansa yake magana akan hadisin nan kana Allahu wa lam yakun shay'un ma'ahu.
Kaga ya ce wannan wala yakun shay'un wato ma'ahu ɗin nan, ya ce wannan hadisin bai tabbata ba. Gashi kuma a cikin Sahih Bukhari. To shi ma yanzu yaya me hukuncin sa? Sannan Albani gashi sai da aka silsila ta hadisan da suke cikin Sahih Bukhari da Sahih Muslim wanda duka ya rauna su baki ɗaya. Yace ba su inganta ba, ba su tabbata ba. To yanzu shi a gurin sa me hukuncin sa yanzu shi Albani? To ga mutane nan da yawa. Sannan ka ɗauko Hammadu dan Salama da ake magana a kansa, shi fa Hammadu dan Salama a gurin Ibn Taymiyyah, kamar da zuwa cikin Iqtida'u Sirat al-Mustaqim, yana magana cewa duk hadisin da Hammadu dan Salama ya zama ya kadaitu da shi, to wannan hadisin ba zai karbu ba, saboda bai rauni ne. To yanzu misali, ai kaga shi ma a nan wajen zumniyan Ibn Taymiyyah ina raunana wannan hadisin da cikin Sahih Muslim, dan ba banda ruwayar Hammadu dan Salama ba a taɓa rawaito inna biyu a baka ba. Sauran ruwayoyin gaba ɗaya da aka samu wajen sauran ɗaliban Anas dan Malik irin su da sauransu, ai abin da aka samu a gurin su shine, wato ɗaliban Sabisu kenan, irin abin da aka samu a gurin su shine haisu ma mararta bi qabri kafirin fa bashihu bin nari. Amma ba rawaito inna biyu baka ba sai daga bakin Hammadu shi kadai. Wannan ruwaya bata inganta ba ko ta sisin ko. To wannan ɓangaren mahaifin manzon Allah kenan. Bangaren mahaifin manzon Allah kuwa, kai banda kin annabi ba abin da zai kai mutum ya wannan magana sai kiyayya kawai, domin babu lafazi ƙarara da annabi ya faɗa cewa wato ummi kaza kaza, ba bai faɗa haka ba. Kawai cewa ya je gaban kabarinta ya yi kuka, ya nema mata gafara, Allah ya bashi dama ba, shikenan. To kuma wannan sai zama wani abu. Kuka da manzon Allah ya yi sau nawa yi kuka, ya yi kuka akan Ibrahim Mu'azzam, shi ma nan azaba bayan masa ya yi kuka. Annabi ya yi kuka lokacin da wato yar Zainabu, Allah ya kare da gare ta, jikar manzon Allah da ta rasu, aka kawo ta gaban manzon Allah, annabi ya hawaye. Shi ma sai Allah ya kyauta. Da aka tambayi manzon Allah me ya ce, sai ce ido na zuba, amma wato ba za mu faɗi sai abin da Allah ya so. Saboda haka wannan tausayi ne da rahama da Allah ya sa a cikin zukatan bayi. Saboda haka wannan shine abin da ya faru. Kuma tsayo manzo Allah kan kabarin Nana Amina, Allah ya kare da gare ta, ya tabbatar da imaninta. Domin a Qur'ani Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum wala taqum ala qabrihi wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi wa rasulihi wa matu hum fasiqun. Kaga ashe da Allah ya ba manzo Allah dama ya tsaya a kabarin Nana Amina, ashe laysa bi kafira wa laysa bi fasika. Wannan shine ma abin da nasu yake tabbatarwa. Saboda kuma roƙon Allah, Allah ya kama ɗauki a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma a matafiyar mahaifin manzon Allah, abin da malamai suka tafi a kansa shine mafi girman abin da aka tafi a kansa, wato zaman lafiya, shine maganar wato ranar alkiyama za a yi jarrabawa, su ne ahlul fatra. Akan wannan magana Ibn Usaymin yake, akan magana Ibn Baz yake, duk da Albani shi yayi shuzuzi a cikin su, ya tabbatar da cewa wannan. So amma shi ma magana Albani magana ce wacce take wato zance ne wanda yake ba abin karɓa ba. Wannan dama tunanin mun yarda a cikin awasim namu, kuma in Allah ya so ya yarda muna da shirin wani rubutu na musamman mustaqilli akan abin da ya shafi wannan matsala. Muna kuma roƙon Allah, Allah ya kama ɗauki, Allah ya rufe bakin masu maganganu makamanta marasa daɗi.